العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muke yi bayan karatu, mintuna biyu uku sama da haka a taƙaice kan wani abu da muke gani mai mahimmanci wanda zai kasance tunatarwa gare mu. A yau insha Allah za mu magana ne akan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala, dukkan wata biɗa bata ce. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yayi ambaci duk wata biɗa, duk wani kagaggen al'amari bata ne. Duk abin da babu shi a sunna, bai zo daga wajen Allah ko manzonsa ba, sunansa bata. Me ake nufi da biɗa? Shine wani kagaggen wani abu wanda babu shi a musulunci, wanda za a bauta Allah da shi ana neman lada. Wannan sunansa mai biɗa, sunansa kirkirarren al'amari. Shi musulunci dan bi ne, ka bi ne ba ka kirkiro ba, ka bi ba ka kirkiro ko a kirkiro ka aikata ba, wannan ba musulunci ba ne. Wasu suna cewa ai kullun nan da biɗa kyakkyawa da mummuna. Wanda ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu duk biɗa bata. Haka nan aka rawaito daga Abdullahi dan Umar ya ce kullu bid'atin dalala, duk wata biɗa bata ce. Yace wa ira ahan nasu hasana, ko da mutane sun ganta a matsayin kyakkyawa. Kaga sai raddi ga duk wanda yake ganin a da wata biɗa mai kyau. In ka ji an ce biɗa mai kyau, wata gilba sunanta biɗa ba, mutane ne suka ce mata biɗa. Kamar me? Cin abinci da cokali. Kai da Allah yanzu ana zanta da wanda ya ce in ka ci abinci da cokali ladan ka 10, in baka ci da cokali ba lada 3. Da wanda ya faɗa cokali asali abu ne na al'ada, abun al'ada biɗa ba ta shiga. Ina fata an gane. Sai dai yana iya zama haramun inda akwai tsanani a cikinsa, kamar zancen aure, a ce za ka lefe akwatin 25 ko 15, ko ka kawo iya ƙarfinka a tamfa 10, a ce sai ka kawo guda 15, guda 30. To kaga wannan da akwai mashakka, to wannan ɓangaren za a yi magana a kansa, ya wuce tausayi da rahama. Ina fata an gane. Amma duk abu na al'ada menene me ba magana shari'a a kansa. In kai miya hula ka sa haka ko ka sa haka, an gane, ko ka sa ta a goshi ko a ƙiya, duk yadda ka sanya menene haka abu ne na al'ada, yadda kaga dama sa kayanka. Ba wanda ya ce in ka a goshi mahaddaci a kaza. Wannan wajeje kala kala. Yanzu ka je Sudan, makarantar Allansu, in ka je kana ƙolo ba kai saka sa tashi kafiyar nasin ka haka ba. Duk wanda ka gani haka mahaddacin alƙur'ani, da haka yana ganin ka zai da kanka ya maida shi ba su kai kai ba ma san rashin kunya, saboda me al'ada su kenan. Amma waye addini ne da aka ce ka sa hula a gaban ka haddace? Al'ada ce. Da haka al'ada biɗa ba ta shiga ciki, sai dai a ce da akwai tsanantawa a ciki. Da aka cin abinci da cokali ko wasu ababe, da kuma wasu abubuwan da ake kira tahsiniyat, ababen da suke kyautata wani abu, shi ma ba a kiransa a matsayin biɗa, ba a kiransa. Sai dai in an riƙe shi a matsayin kamar ya da addini sai zama biɗa. Kamar kiransa da microphone, a ce yau ba wuta, ka ce ai tunda ba wuta mai sallah a haka, to ta da biɗa. Manufa in babu ita ba za a yi wannan ibadar ba, an gane. Amma asali babu ita, daman ita ta kai sauti ne nesa, an gane amfaninta. Fanka ta me ta ba mu iska, kafet mai sallah a nutse saboda yadda ya kasance a baya kaza wajen ɗaura alƙur'ani na ai mai gilas dan kai ya kora. Dole wace ma wannan abin ɗaura gilas ɗin, abin ɗaura alƙur'anin nan lada kaza, in babu za a ɗaura shi a ƙasa ko akan kaza lada kaza. Ai shine abin da biɗa take shiga ko. To da haka wannan da abubuwa ne na tahsiniyat, ababe masu kyautata wani abu na ibada. In dai zaka yi shi ya kasance ka samu nishaɗi cikin bautarka, wannan babu laifi a kansa. Saboda ba wanda ya ce masallaci inda AC da fanka da wane da kafet ya fi lada saboda masallacin da ya kasance Ake sallah a tabar makaba. An gane? Wa ya gaya ma haka? Wannan ba wanda ya faɗa haka. Da haka biɗa ba ta shiga cikin wannan. Kawai ne zai ce ma ya kuma kun ce biɗa kaza, ga speaker, ga fanka, ga tiles a masallacin ku, ga qur'ani a cikin glass, ga abin ɗora takalma. Duk wani abubuwa ne na tahsiniyat. In ba mu san kan wannan ba, in babu shi za ka tara in an shigo da shi ƙasa ce take taruwa akan kafet ko kafet ɗin asali sallah lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da takalma ake yi. Me yasa yanzu ba za mu yi da takalma ba? Saboda muna da kafet, in ka shigo za mu zai kasance ya samu ya yi datti da wuri da wasu ababe. Wannan abin aka duba aka ga cewa yin sallah da takalmi sunna ne, amma inda kafet kai haƙuri kai ajiye shi a waje ka zo kai sallah a haka. Kamar yadda aka tambayi wani malami sallah da takalmi ya ce sunna ne, ya ce amma alal aƙalla ka ba masallaci ƙimar da kake ba falon gidanka, inda akwai kafet baka ne baka taka. Sai alal aƙalla ba shi wannan kima, ba wai an ma inkarin sallah da takalmi, a Allah ba shi wannan kima, in ka ba shi wannan kima ma ya wadatar da shi. An gane ko? Wallahu alam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Na'am.